أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da haɗuwa wannan marece na Laraba, wanda kuma ya daidai da 19 ga watan Ramadana, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda kuma wannan rana ta yi daidai da 20 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya, wanda muke haɗuwa wannan wuri mai albarka a wannan masallaci na Sheikh Abu Abdulaziz bin Baz rahimahullahu ta'ala don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Kamar yadda aka sani, muna a cikin Suratun Nisa'i, inda a jiya muka kwana a cikin aya ta 125, 135. A yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 136. A karmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Na'am. Ubangiji maɗaukakin sarki ya kira masu imani kuma yana umurtar su da su ƙara imani bayan imanin da suke da shi. Wannan aya Ubangiji ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah. Sai Allah ya ce aminu, ku ƙara imani bima nazzalna, shine ko aminu billahi, ku ƙara imani da Allah wa rasulihi, sannan ku ƙara imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalmar amanu kuma aminu, malamai suke cewa shi ke nuna cewa al'imanu yazidu wa yanqus, imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Ya yake ƙaruwa? Yazidu bi ta'at, duk lokacin da mutum ke yawaita ayyukan da'a, to Allah yana ƙara ma imaninsa yawa. Wa yanqusu bil ma'siya, sannan idan zunubi yayi yawa sai imani ya ta ragewa har ya koma Mutum ya zan babu wani abu da aga zuciyar illa sabon Allah. Allah ka kare mu. Dukkanin abin da yake na alkhairi Allah ya ruhe shi. Shi yasa Ubangiji yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilza wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Imani yana karuwa. Sannan wa yazdadu allazina amanu imana liyazdadu imanan ma imani. Wannan shike nuna cewa imani yana karuwa. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullun yake umurtar sahabbansa da kada su rena aiki na alkhairi. Don haka Abdullahi bin Mas'ud shi ma yake yawan cewa la kabirata bil istighfari, babu wani babban laihi da istighfari ka bari. Duk komi girman laihi, in ana istighfari ana tuba zuwa ga Allah, to wannan laihi yana koma kamar ba a yi shi ba. Yace amma wala sagirata bil istimrar, ƙaramin laihi da mutum yayi kuma ya sake koma ko ya yi tuba ba ta da amfani. Abinda ake so ga mutum in ya aikata laihi to ya tuba zuwa ga Allah kuma kyakkyawar tuba. Sai Ubangiji ya ce aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzon Allah, wal kitabil lazi nazzala, da littafin da Allah ya saukar da shi mufarraqan. Shi yasa Ubangiji ya ce wal kitabil lazi nazzala, saboda duk sauran littafan da Allah ya saukar, Allah yana saukar da su jumla guda dunkule. Shi yasa mushrikai suke cewa laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, don mi shi manzo Allah ba a saukar mai da alqur'ani dunkule ba lokaci guda kamar yadda an ka saukar da attaura da injila? Sai Ubangiji ya ba da amsa ya ce kazalika linuthabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila wala ya'tunaka bimasalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Shi yasa Ubangiji ya ce wal kitabil ladzi nazzala ala rasuli, da littafin nan da an karinka saukar mu manzo Allah shi a hankali. Allah ya saukar da wannan alqur'ani a cikin shekara 23 ko shekara 13 a garin Makka, shekara 10 a Madina. Haka wannan Qur'ani ya ta sauka a hankali a hankali har Allah ya kai ranar da ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sannan Ubangiji madaukakin sarki bayan ya ce wal kitabil ladzi shine ko wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladzi anzala min qabl. Kaga littafan da anka saukar kafin alqur'ani, sai Ubangiji ya ce anzala, da littafan da Allah ya saukar kafin alqur'ani, saboda su jumla guda dunkule Allah ya saukar da su. Ubangiji madaukakin sarki yana kiran masu imani da duk abin da suke da shi na imani to su ƙara. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa man yakfur billahi, duk wanda ya kafirce ma Allah, wal mala'ikati, kuma ya ƙi imani da mala'ikun Allah, saboda su mala'iku bayi ne na Allah waɗanda Allah ya halicce su, la asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To wajibi ne ka yi imani da cewa akwai mala'iku waɗanda Allah ya saukar, a waɗanda Allah ya wakkala ga wasu ayyuka. Kamar babu wani mutum, Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Sannan akwai malakul mauti, akwai mala'ika Jibril, akwai Israfil, akwai sauran mala'iku irin su Mika'ilu da sauransu waɗanda Allah ya ambata mana sunansu, da sauran waɗanda Allah bai ambata ba. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, babu wanda ya san adadin rundunar mala'iku sai Allah. To shine Ubangiji madaukakin sarki ya ce wal mala'ikati, sannan ku yi imani da mala'ikun Allah. Waɗannan mala'iku su ne waɗanda Ubangiji maɗaukakin sarki ya halice su, wanda Allah ɗaya ya san irin ƙima girman da Allah ya yi su a kai. Mala'ika Jibril shi kan shi manzo Allah so duk ɗaya ya gan shi da halittarsa da Allah ya masa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa yana da sittumi'ati junah, yana da fikafikai har fiffike 600. Kaga wanda yana nuna maka mala'ika Jibril ba ƙaramin girma gare ba. Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa man yakfur billahi, duk wanda ya kafirce ma Allah, wal mala'ikati, kuma ya ƙi imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, kuma ya ƙi imani da littafan da Allah ya saukar, wa rusulihi, kuma ya ƙi imani da manzannin da Allah ya aiko, wal yawmil akhir, kuma ya ƙi imani da ranar lahira. Ubangiji madaukakin sarki Ya ce faqad dalla, wannan hakika ya ɓace, dalalan ba'ida, ɓacewa mai nisa. Wannan shi ke nuna mana cewa ashe wajibi ne ga mutum mai imani kada ya yadda ya samu kansa a cikin irin wannan yanayi. Shi yasa sabon manzo Allah, Ubangiji ya tabbatar mu da su ba su da wannan matsala. Sun ce amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ko la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na.
Na'am. Min rusul.
Su sun ce manzo Allah mun ji kuma mun yi da'a. Su kuma Yahuda abin da sun ce manzo Allah sami'na wa asaina, mun ji amma ba mu da'a, ba mu biyayya.
Wa asana.
To shine bambanci wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su idan an kai masu wa'azi, to nan take suke ɗabbaka abin da an ka yi masu umarni akai. Allah ka sa muna cikin irin waɗannan mutane. Shine Ubangiji ya ce innal ladzina amanu. Sannan kuma bayan Ubangiji ya ba mu labarin masu imani kuma da umarnin su ƙara imani, to yanzu Ubangiji zai ba mu labari akan halin waɗanda suke munafukai. Domin wannan sifa da za ta zo sifa ce ta munafukai. Sannan kuma Ubangiji zai faɗa muna ya halin su yake kuma ya makomarsu take idan har sun ka mutu akan wannan yanayi. Shine Ubangiji madaukakin sarki ya ce innal ladzina amanu, sani da waɗannan da suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzannin da suka gabaci manzon Allah, sun ka yi imani da littafan da an ka saukar kafin Alkur'ani. Bayan manzon Allah ya zo sun makafaru, sai sun ka kafirce manzon Allah, suka ki imani da manzon Allah kuma suka ki imani da Alkur'ani. Sun makafaru, sannan suka kafirce, sun ma'amanu, sannan kuma suka dawo suka sake imani, imani na yaudara, kamar yadda suke cewa wa qala ta'ifatun minhum ko aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Wannan su ce sun yi imani yanzu da sahe, da marece ya sai su ce kai, mun dai gane Qur'anin nan ba gaskiya ba ne, abin da muke akai shine gaskiya. To kila wannan aya ta sauka akan irin waɗannan munafukan Yahudawa. To shine Ubangiji madaukakin sarki ya ce sun makafaru, sannan suka sake kafirce mu Allah, sun mazdadu kufran, sannan bayan haka sun kama ƙara kafirci bisa kafircin da aka gare su. Ma'ana suka doge a bisa wannan bata da wannan kafirci har mutuwa ta zo masu, ba su tuba ba. Idan mutuwa ta zo lokacin an kai gargara, to a lokacin babu tuba, sai dai a mutu ana kafirai. Shine Ubangiji ya ce walallazina yamutuna wa hum kuffar, waɗannan Allah bai karɓar tuba su, za su mutu kafirai. To waɗanda duk a haka, Ubangiji ya ce lam yakunillahu liyaghfira lahum, Ubangiji bai kasance yana gafarta mu irin waɗannan ba. Allah bai gafarta mu duk wanda ya doge akan kafirci, kuma Ubangiji madaukakin sarki ba zai taɓa bashi mahita ba in ya shiga a cikin wutar jahannama, babu yadda za a yi hita. Shi yasa Ubangiji ya ce lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila, kuma Allah bai shirye da shi hanyar da zai ma iya gane gaskiya, balle har ya yi riko da ita. Sannan zai mutu kafiri, kuma in shiga wutar jahannama ba hita. Allah ka kare mu. Sai Allah ya ce Allah shine bashirul munafiqina, kai baƙar bushara ga waɗanda suke munafikai, bi anna lahum azaban alima, cewa suna da wata irin azaba mai raɗaɗi a wurin Allah. Abun nufi nan, waɗannan sifofin duk da an ka faɗi sifofi ne na munafikai. Su ne za su ce sun yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Sannan idan suka gamu da manzo Allah su ce, kamar yadda Allah ya ce qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. To shine Ubangiji ya ce bashirul munafiqina, kai ma munafiqai bushara bi anna lahum azaban alima, suna da azaba mai radadi, ita ce wutar jahannama. Allah ka kare mu. Saboda mi suka cimma wannan mummunan sakamako? Saboda sun yi imani da Allah kuma sun ka kafirci. Don haka Ubangiji duk wanda ke izgili, yau ya ce ya yi imani, gobe ya kafirci, ko ya aikata wani zunubi ya ce ya tuba, gobe ya koma ruwa. To irin waɗannan Ubangiji ruhe zukatan ya kai, sai a ruhe zuciya, babu wani alkhairi da ke shigarta. Shine faɗa ba Allahu ala qulubihim, sai Allah ya ruhe akan zukatansu, babu wani alkhairi wanda ka shiga. Don haka ko yaushe wa'azi da komi bai amfanin su. Shi yasa Ubangiji ya ce bashirul munafiqina bi anna lahum azaban alima. Suwa ne? Sai Allah ya ba da misalin su.
Allazina yattakhizuna alkafirina awliya. Kaga can Ubangiji ya ce ya ayyuhallazina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya. Kada ku yadda ku riki yahudu da nasara masoya. To sai Ubangiji ya ce su ne waɗannan allazina yattakhizuna alkafirina awliya, sun kariki kafirai su ne masoya, min dunil mu'minina, ba ruwansu, duk abin da ya samu mu'minai ba ruwansu. Sannan suna mamakirci, ana haɗa kai da su, su ba da cewa wani ɗin nan ana iya zuwa a cutar da shi. Wannan aiki na informa duk ya yi daidai da irin aikin da munafukai ka yi a lokacin manzo Allah, domin duk abin da aka yi ba da sirrin musulmi a zo a cutar da su, to shine informa kai. Yanzu ma bala'in ya kai mutum ga garinsu ko ma ga ɗan uwa ne ya ba da sirrin wani ɗan uwa ne a zo a ɗaukai don a cutar da shi, don wani ɗan abu da za a bashi, wanda ƙila an anshi miliyan 5, ƙila shi za ka ji 100,000 za a bashi. An mai da ɗan uwansa da ke taimaka masa matsiyaci, sannan ‘yan uwansa gaba ɗai sun koma matsiyata, za a dawo a koma ƙarshe kowa ya zan ba mai iya tada wani. Wannan ɗabi'a mummunan ɗabi'a ce, Allah ya kare mu da ita. Shi yasa shi munafuki ko azabu da aka yi ma 'yan wuta ya hi kowa jin bala'in azaba, domin Ubangiji ya ce suna fiddarkil asfali minan nar, su akadarkon ƙasa na duk wa maniyin mazinata da duk abin da yake hita ga jikinsu, to duk ƙasa ya kai, ‘yan wuta suna ciki. Allah ka kare mu. Sannan su munafukai na ƙasa, Allah ka kare mu. Don haka munahuci babban rashin lafiya ce, wadda in mutum ya sami wannan rashin lafiya to warkewarta sai Allah. Shi yasa Abdullahi bin Ubay bin Salul babu alkhairi da manzo Allah bai nuha da shi ba. Har lokacin da ɗan ɗansa makusanci ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma sunan shi Abdullahi bin Abdullahi bin Salul, ya ce ya Rasulallah, in kana nufin kashe mahaifina ka bani dama in kashe shi, kada wani cikin sahabbai ya kashe shi, in ɗan rinka jin wani ƙaiƙai ga zuciyata. Manzo Allah ya ce mai a'a, yanzu in nisa an ka kashe shi cewa za a yi na dawo na fara kashin sahabbai na, ya hankuri ƙyale shi. Lokacin da baya da lahiya, rashin lahiya ta yi tsanani, ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya gama shan ruwa, ya ce ya Rasulallah, ina son sauran ruwan nan da ka sha ka bani in je in ba babana ko ya ɗan ji sauƙi ga rashin lahiyar da yake akai. Manzo Allah ya ɗauko ruwan nan ya bashi, da ya tahi sai ya ce mai menene ka zo man da shi? To sahabbai ba san ƙarya ba. Ya ce manzo Allah ne ya sha waɗannan ruwan, ni zo da su don ka sha ka ɗan ji sauƙi, saboda duk na san. Ya ce da ka zo man da hitsarin uwarka in sha ya hi ka zo man da waɗannan ruwan in sha. Kun ga in ba rabon rahama to musiba yawa gare ta. Sannan duk da haka ɗan nan nasa bai fasa ba, ya ce ya Rasulullahi, mahaihina ciwo ya kai inda ya kai, yanzu bai iya gane kowa. Ya ce ya Rasulullahi, ina neman wata alhorma gare ka. Ya ce kamar tami? Ya ce ina nema ya Rasulullahi bargonka iri kaza da niga kana lagowa, a bani shi in yi ma babana likafani da shi. Manzo Allah ya shiga gida ya ɗauko mai, ya ce kana buƙatar wata alhorma bayan wannan? Ya ce ya Rasulullahi, ina so ka tsaya gaban gawa kuma kai mata sallah ya Rasulullahi. Ya ce zan ma. Kun ga uba mugun uba, amma ɗa yana daga cikin mutane waɗanda suke makusanta ga manzon Allah masu gaskiya. Da ya rasu an ka yi masa wanka, an ka yi mai likafani da wannan zane na manzon Allah, an ka hikaye da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gaba zai mai sallah. Umar ya riƙi rigan manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, a tusalli ala hazal munafiq, za ka yi sallah bayan wannan munafiki? Manzo Allah bai damu da shi ba, yayi mai sallah. Sai Allah ya saukar da aya na hani ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani munafiki idan ya sake mutuwa kada manzo Allah ya ƙare mai sallah. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri, kada ka taba yi ma wani munafiki sallah, kuma kada a taba zuwa makabarta da kai in dai munafiki ne wanda Allah ya sanar da kai shi. To amma shi duk da munafici ne, to ya samu wannan daraja ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam albarkacin dan dan da yake da shi. Don haka munafici babban bala'i ne, Allah ka kare mu da shi. Shine Ubangiji yake cewa allazina yattakhizuna alkafirina awliya, su ne waɗanda suke riƙon kafirai su ne masoya, min dunil mu'minina, suna ƙyale mu'minai. Sai Ubangiji yake cewa ayabitaguna indahumul izza, yanzu ga waɗannan kafirai suke neman girma su waɗannan munafikai sun mance da cewa bi annal izzata kullaha lillahi wahda, cewa dukkanin girma da ɗaukaka Ya tabbata ga Allah shi kadai, la sharika la. Shine Ubangiji madaukakin sarki bayan ya faɗi haka sai Allah ya ce fa innal izzata lillahi jami'a, lalle girma ya tabbata ga Allah shi kadai. Man kana yuridul izzata, duk wanda ke neman wata izza da girma to ya koma ya neme ta ga Allah. Falillahi izzatu jami'a, girma ya tabbata ga Allah madaukakin shi, maɗaukaki mabuwayi. Sannan a cikin suratul munafiqina ko cewa gashi nan ko walillahi al-izzatu walirasulihi walil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Wanda sun kace yaquluna la in raja'ana ila al-madinati lanukhrijanna al-a'azzu min hal azal. Sai Allah mai masu da cewa walillahi al-izzatu, girma ya tabbata ga Allah, wali rasulihi da manzonsa, an gane ko, walil mu'minina, sannan mu'minai za su koma cikin garin Madina suna da kima da girma da matsayi. Walakinnal munafiqina, amma munafiqai la ya'lamuna zalika, ba su san haka ba. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wa qad nazzala alaikum, haqiqa ya sauka, an saukan maki, ko kuma haqiqa ya sauka gare ku wannan alqur'ani fil kitabi, ko kuma wa qad nazzala alaikum, haqiqa an saukar gare ku fil kitabi, a cikin wannan littafi shine alqur'ani, cewa an iza sami'tum ayatillah, ko shine ko idan kun kaji ana karanta aya, an iza sami'tum ayatillahi yukfaru biha, in kun kaji ana karanta ayoyin Allah ana kafirce ma ayoyin Allah, wa yustahza'u biha, kuma ana izgili da ayoyin Allah.
Na'am.
Duk mutanen da ke izgili da alqur'ani ko suke izgili da hadisan manzo Allah, kakka zanna kana dariya. Irin masu suka ga hadisan manzo Allah ko suke bacin sabon manzo Allah, duk yana cikin izgili da littafin Allah. Domin waɗannan bayan Allah ta hayyan su ne mun ka samu wannan alqur'ani, saboda sun riƙe shi da gaskiya, sun ka isar da shi da gaskiya. Ba don su ba waɗannan sabon manzo Allah, da wannan alqur'ani ba mu same shi ba. Don haka duk waɗanda sun ka zauna ba abin da suka yi ga majalisinsu sai bacin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to Ubangiji ya ce fala taq'ud ma'ahum, kada ka yadda ka zanna tare da su, hatta yahudu fi hadisin gairi, sai in kaga sun shiga ga wani abu wanda ba wannan ba. In wata mu'amala ce ta kasuwanci ya kawo ka, ka isko ba su wannan, to ka tsaya ku yi wannan kasuwancin ka wuce. In ka zo ka isko suna wannan, ita ta hayarka, ka zauna tare da su. Ubangiji madaukakin sarki ya ce in kun ka yadda kun ka zauna da su kuna sauraren abin da suke faɗi na wannan cin zarafin manzo Allah ko cin zarafin sahabban manzo Allah ko suka ga alkur'ani ko suka ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kun ka zauna kuna ji har kuna dariya, Ubangiji ya ce innakum idan mithluhum, kun zan irin su. Allah ka kare mu. Ma'ana duk zunubin da sun ka ɗauka, to da ku da su duk ɗai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man dalla ala alkhairi ka fa'ili, duk wanda ya yi umarni ga wani mutum cewa aikata kaza na alkhairi, to da ladar da ya bayar da wanda ya bayar da kai da kai umarni duk ladar ku guda. Haka duk wanda ke wani aiki na zunubi baka hana shi ba, ka zo ka zauna tare da shi yana yi kana dariya, to Ubangiji ya ce duk iri guda kuke. An gane ko? Shine Ubangiji ya ce innakum idan mislu, kun zan irin su. Allah ka kare. Sai Ubangiji ya ce inna Allah, lalle Ubangiji Allah jami'ul munafiqina, zai hada munafukai wal kafirina da kafirai fi jahannama, a cikin wutar jahannama jami'an baki ɗai. Wannan Ubangiji madaukakin sarki ya zai hada da su mushrikai da kafirai da munafukai duk cikin wutar jahannama Allah zai jefa su, kuma za su dawama a cikin wutar jahannama har abada. Duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, musulmi ne yana nuna musulmi ne amma aikinsa shirka da Allah, to in ya mutu akan wannan hali yana cikin waɗanda za su shiga wutar jahannama abadan ba hita. Mutumin da yake shi kahiri ne tsintsa, bai taɓa sanin musulunci ba, bai imani da Allah ba, bai imani da manzo Allah ba, bai imani da Qur'ani ba, sannan bai taɓa aiki na wanda za a ce aiki ne na musulunci ba, to wannan shi ma kahiri ne, in ya shiga wuta zai dawama har abada. Sannan sai waɗannan munafukai, Allah ka kare. Shine Ubangiji madaukakin sarki ya ce allazina yatarabbasuna bikum. An karanta?
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Na'am.
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Na'am, wannan shine hali na munafukai. Ko yaushe abin da suke fata su ga wani bala'i ya samu musulmai. Waɗanda an munafukai kullun abin da a tunaninsu yau mi za su ji ya faɗa ma waɗanda suke masu imani. Da zarar suka ji wani abun mai muni ya samu muminai sai su yi farin ciki. Wa in tusibukum hasanatun, in tusibukum hasanatun tasu'uhum. Duk sadda wani abun alkhairi ya same ku to su cikin bakin ciki suke. Wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha. Idan wani mummuna abu ya same ku za su ta farin ciki. To shine Ubangiji yake cewa a wannan aya cewa allazina yatarabbasuna bikum, su ne waɗanda suke dakon ku. Shine ma'ana yatarabbasuna bil mu'minina, suna ta jira ga mu'minai su ji wani bala'i ya faɗa musu. Ko yaushe abin da suke saurari, ina an ka kai hari. An gane ko?
No.
Akwai waɗanda su kullun abin da suke ƙoƙari cewa yanzu wani gari adda sauran shanu, su ba da labari idan an ka je an kai nasara ya san abubuwan da zai samu. Akwai wanda yake cewa yana jin wasu suna waya cewa yanzu wuri kaza ɗiyan ɗunya masu yawa sun ka rage. An ka tambayi wani me ake nufi da ɗiyan ɗunya, sai an ka ce mai wai shanu. Kun ga wannan musiba, wai wani yare ne ake amfani da shi kada ku da a game gari ku iya gane me suke nufi da wannan. To da sauran irin yarukan da suke amfani da su, ko ka ji an ce ai wane ya tunkuɗe wani mutum. Kaga kai in baka sani ba sai ka aza ya ture shi da mashin, suna nuhin ya kashe shi. To suna da yaruka da dama waɗanda suke yi da kansu wanda su kaɗai sun ka sani in ba an haɗa ma abin da suke nuhi. Don haka yanzu da zarar ka ji bihillaci ya ce kai hankali zan ture ka, to yana da bindiga, kai hankali abin da ba su kai kakkai. Don me? Don ka tsira da mutuncinka. In ka san kuma akwai shirin da kai, to sai ka ce to ina son in gani, zo ka tura. Inda akwai waɗanda aka ce suna da maganin bindiga ko? Wanda hashi cewa ya kai zo ka halba. Kuma akwai irin waɗanda ma kai masu sojoji jagoranci, su ka shiga gaba a gama ruwan wuta, a gama ruwan wuta, sannan sojoji in sun ka ga bindigogin sun yi rauni sannan su su zo su gama da su. Waɗannan duka abubuwa ne waɗanda dai muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya gusan muna da wannan fitina da muke cikinta a wannan jiha tamu da sauran jihohin musulmi baki ɗaya. Shine Ubangiji yake cewa allazina yatarabbasuna bikum, su ne waɗanda suke dakon su ji wata musiba ta same ku. Fa in kana lakum fatuhun, idan Ubangiji ya ba ku wani buɗi, shine Allah ya sa kuka ci nasara, kuka yi galaba akan wasu maƙiya da kun kai faɗa da su, kun ka samu ganima. To a wannan lokacin ne da zarar sun ga Allah ya maku buɗi, ƙalu sai su ce alam nakum ma'akum, ashe ba tare muke da ku ba, ai hita yaƙi dai abba ba ai da mu ba, ai muna tare da ku, zuciyarmu na tare da ku, jikinmu ɗai abe tare da ku can.
An gane ko? Haka za su haɗi. Don mi? Don a raba wannan ganima da su, domin duk wanda bai je yaƙi ba, zuciyar shi tana ta'allake da yaƙi, ƙila ya ba da uzuri, in an ka dawo za a iya ba shi ganima gwargwadon abin da ya samu, sai dai ba kamar wanda an ka ba wanda ya yaƙi ba. Amma Ubangiji ya ce wa in kana lil kafirina nasibun, in ya kasance kafirai suka samu nasara akan, ma'ana an gwabza yaƙi, musulmai sun sha wahala, kamar irin abin da ya faru ranar Uhud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya jarabe shi da shi da manzanninsa, da shi da sahabbansa, domin saba ma umarnin Allah da suka yi. Manzo Allah da ya zo da su sai ya kawo mayaka waɗanda suke mahalba kibau, ya ce to ku tsaya nan, ya aje su nan gehen duci, ya ce duk abin da kun ga ya faru, mu mun kai nasara ko ai nasara a kanmu dai, ku tsaya nan. To lokacin da su annan sun kaga su ba su ma yaƙin komi ba, amma ga a can yaƙi ya kusa ƙarewa, ana rabon ganima. Ashe su mushrikai dubara suka yi, sai aka turo sojojin da a ƙasa. Sheikh Khalid bin Walid yana can da sojoji waɗanda a saman dawaki. Da yagga musulmai waɗanda annan inda manzo Allah ya ce ku tsare, da kun ga za su zo ku tai masu ruwan kibau. Sai kawai Khalid bin Walid ya gargaɗo waɗannan sojojin, sai ya ce ku taho mu tai, ku taho mu tai, dama inda an ka dace to an bar wurin. Sai ga Khalid bin Walid ya taho, ko da musulmai suke waiwayawa gashi ta da dawaki. Kai da an ƙasa doki ma sai ya bankaɗe ka, ya take ka, haka an kai sai za an sa musulmai tsakiya. Ga su can kahiran da sun ka bi da gudu, sun ka ga yanzu ga shi nan an kawo masu ɗauki, musulmi ya sun zan tsakiya, sai yaƙi ya zan bai daɗi ba, wanda har sai da isha'a ta fara cewa manzon Allah ma an kashe shi. Shine lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hito yayi kirari ya ce ana rasulu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, don su san cewa yana nan da rayuwarsa ba a kashe shi ba. To shi yasa yana daga cikin tsari na musulunci, shugaba in ya ba da umarni, in dai ba saba ma Allah yayi ba, to ai haƙuri. Duk yadda shugaba an kace shi a shugaba, to tsari wanda yake shine manhaji na Ahlus sunna wal jama'a, dole ne a yi ma shugaban nan da'a ga abin da yayi wanda kake so da abin da kaga baka so kai, ko da ya kaga fifitawa ya ɗauko muƙami ya ba wanda bai dace ba, ga waɗanda sun ka dace a ƙi ba su. To duka dai manzo Allah ya ce ku yi masu da'a. Rashin masu da'a in sun kai umarni da sabon Allah, to wannan ba a yi masu da'a. To shine Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa in kana lil kafirina, in ya kasance su kafirai su sun ka samu nasibin rabo akan kuma, ana suka samu nasara akan ku, qalu sai su rinka ce makafiran nan, alam nastahwiz alaikum, ashe ba mu ne mun ka ta tsoratar da musulman nan ba, mun ka ce ha masu tsoro, wanam na'akum, kuma mun ka hana muminan nan su ji ƙarfi don su zo su yaƙe ku. Ai ma'ana suna so su nuna masu kafirai, ai mu mun taimake ku ta ɓoye yadda ba ku sani ba. Wannan shine ɗabi'u na informa. Ga zahiri yana tare da mutane, amma in ya koma gehe sai ya yi waya ya ba da wani yanayi wanda za ku ga an zo an yi wata ɓanna, za ka ga cewa abin da an ka yi in ba wanda yake na kusa gare ka ba masani, babu yadda za a yi abin ya faru. A zo ka kai sa kasuwa, ka sayar, daga kai sai dillali, an baka kuɗi adadin kuɗin nan, sannan ka ba da la'ada, ƙila ka zo gida ka ce ga abin da za ka yi, ka sayar da son ka kaza, amma kawai sai ka ga an zo maka cikin gida an ce ana so ka ba da waɗannan kuɗi kaza da ka sayar da sa. Akwai wani bawan Allah wanda ake ba mu labarinsa, wani makwabcinsa zai ya zo zai aurar da ɗiyanai, ya ce mai da Allah ina neman ka taimaka man da rance na 150,000, nasa ai mani kaya ban da kuɗin da zan biya, amma ina so kai mani lamuni in kaka ta yi ni noma sai in sayar da abun noman nan in biya. Ya ce to ya yi haƙuri, gobe insha Allahu zai kai shanunsa kasuwa ya sayar, in ya sayar zai ba shi waɗannan kuɗi. Ya haɗa waɗannan shanu ya kai kasuwa ya sayar. Ya kira shi ya ce mai an samu kuɗin nan, amma ga ni dai marici ya yi, zuwa gobe ka zo sai in baka waɗannan kuɗi.
Cikin dare an ka isko shi, an ka ce ba mu kuɗin nan, kuɗi masu yawa wallahi, kusan miliyan 3 an ka ce kuɗin shanun nan da ya sayar, saboda waɗannan sace da ake yi, ya gabari ya sayar da abunsa gaba ɗaya. Aka zo cikin dare aka ce kuɗin nan da ka sayar da sa shanunka kaza ka ba musu. Ya ce lalle na sayar da shanu kuɗi kaza suna nan. Ya ce amma ina neman alhorma guda gare ku don girman Allah. Akwai makwabci na wanda ya roƙe ni cewa in ranta mashi naira 150,000, ya sa a yi mai kaya bai da abun biya. In na ce mai kuma sai gobe ya zo in bashi. In ya zo ni ce mai ba kuɗin nan zai ɗauke ni mutumin banza na mai ƙarya. Don girman Allah ina so ku yi mani alhorma ku cire ma waɗannan kuɗi ku bani. To shine suka ce mashi in ka gane kana gane shi? Ya ce yana gane shi. Ashe da shi cikin waɗannan an ka zo an shi waɗannan. An ka ce ya cire wannan hunin da aka gare. Ya cire, sun ka ce shi ne wanga? Ya ce shi ne wallahi. Ya ce wani ya an kai haka? Ya ce i ƙaddara ce. Ya ce to ranka ya daɗe, waɗannan kuɗi dai da ne alkawali don Allah a cire a bashi. Sai ce a'a, ai yanzu ba magana waɗannan kuɗin ba, satan ma da za a yi ma an hwasa. Domin wannan mutum ya yaudare mu, ba mu aza kuna da kyakkyawar alaƙa da shi ba irin haka. Muka ce mai kawai kuma ka gida ta yi da kuɗinka. Sahi ana yi sai an ka isko shi can cikin wani kwari sun kashe shi sun bar shi nan wuri. Kun ga wannan yana daga cikin musibin da ake samu. Wani wallahi in ka ji za ka ji ɗan uwa ne wanda ka ɗaukan nauyi ne, shi aka haɗa kai da shi a zo a cutar da shi saboda ɗaya musiba. Wani wanda aka ba mu labari nan wajejen kudancin nan, kiraye yana hoya da su, wani haka mun kai da ku, mahaifiyarsu na ji, wani haka mun kai da ku cewa ne ku zo ku anshi kuɗi garai, mi ya kai a ku kashe mani ɗan uwa? Sai uwar ta jiya sai ta kewaya ta ce to ku bincike wani yana da hannu wurin kashewa. An ka zo an ka bincikai sai gashi kuma ta tabbata ai shi ba haka yi da su ba, abin da ya da su za a zo a anshi kuɗi a sallame shi. To da an ka zo wajen an sa kuɗin, shi kuma ya riga ya ce shi kan bai ba da kuɗi kuma bai gwada inda kuɗi suke. In kashe shi za su su kashe shi, in sun gani to su ɗauka, in ba su gani ba to falillahi alhamdu.
No.
Duk irin bugun da za su mai, ina kuɗi? Ya ce magana da na faɗa muku haka take.
No.
Ni dai da kaina in ɗauki kuɗi na in baku, ban yi muku haka.
No.
In dai kun kashe ni kun gansu ku ɗauka, in ba ku gansu ba kuma magada Allah ya sanya musu albarka. Haka sun ka kashe shi. To shine shi ya kira su can gehe yana waya da shi, sai ta tabbata. An ka zo da shi wurin uwar ta, gaskiya wane ya ce lalle haka an kai, amma ba haka an kai ba. Ya ce mu zo da shi wurinki. Da an ka zo wurinta, ina roƙonki arziki ki yahe mani, lalle ni nisa a zo a yi ma wani haka, amma ba haka mun kai da su ba. Ta ce ita ko gani ne ba ta son ki, don Allah su tafi duk abin da sun ga ya dace da shi su tafi su yi. Kaga wannan wajen biɗar duniya sai ka jefa kanka cikin bala'i. Shi yasa kullum kada ya zan tunaninka duniya kawai. Shi yasa abin da muka karanta, man kana yuridu harsar duniya nazidi lahu fi harsi. Wanda duniya kawai a kwaɗai ne, kullum tunanin shi kwaɗan shi duniya, ba ruwa ne lahirar ya za ta kasance. To za ka ga ƙarshe an mutu ba a samu duniya ba, kuma lahirar can ta zan ba daɗi. Wa man kana yuridu harsal akhirati, duk wanda shi ka lahira yake so, sai kaga Allah ya gyara mai duniya kuma ya gyara mai lahira. Domin shi yasa Ubangiji ya ce duk sanda za mu yi roƙo akwai waɗanda wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To amma ka ce kai wannan duniya, wani abin da yake cewa Allah ka bani duniya, komi zai faru a can lahira dai ya faru dai in dai ba a yi kunyar duniya ba. Wannan kuskure ne. Ƙara kunyar duniya so dubu da kunyar lahira. Domin kunyar lahira kunya ce wadda nadama ba ta amfani. Nan duniya in mutum ya ji kunya ya nadama ya tuba zuwa ga Allah, Allah ya karɓi tubarsa. Laihin sai ya zan kamar ba a yi ba. To lahira fa babu dawowa. An gane ko?
No.
Wanda mutum zai ce laula akhartani ila ajalin qarib. Allah ina ma za a jinkirta mani sadda mutum ya ga mala'ikun mutuwa. Fa asaddaqa wa akun, in rinka sadaka kuma in zan cikin mutanen ƙwarai. Sai mala'iku su ce ina Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Ubangiji bai jinkirta maran da ajalin ta yayi. Da ajali yayi, radda dukkan ganmu to babu sauƙi. Yawma yarawna mala'ikata, ga mutanen banza, la bushra yawma izin, ran nan kan ba su ganin bushara, ba su ganin sauƙi. Mala'ikun za su zo da wata huska mara kyau. Amma masu imani su radda za su mutuwa ran nan cikin farin ciki suke, ko da za su mutu kamar suna murmushi. Mun yi ma wani mutum wanka, wallahi in baka da ƙarfin imani baka iya masa wanka, yadda ka sai yayi maka magana kamar yayi dariya. To haka rayuwar masu imani suke tahiya a lokacin da mala'ikun za su karɓi rayuwarsu, suna tare da yi musu bushara. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wala tahzanu. Ana jawura a hankali, kada ku ji tsoro, kada ku yi bakin ciki. Wa abshiru, ku yi bushara, bil jannati allati kuntum tu'adun. Sai a nuna masu, kun ga ma gidan da Allah ta tanadan maka na aljanna. Kika kama bakin ciki wa rayuwar duniya, diba gidan da kake, diba kukunci, diba gidan da Allah ta tanadan maka, diba nan naka ne, diba nan naka ne, diba waɗanga mata da a cikin aljanna duk naka ne. Ana cikin nuna ma mutum wannan, sai hankali ya ɗauku, mamaki ya ruhe, sai rai ya hita. Yadda kun ga a duniya in abun mamaki ya baka mamaki, sai a ce baki kallo ido kallo. Shi yasa sai baki ya buɗe, idanu su dibi sama suna kallo waɗannan mala'iku. To sai a ruhe, kuma a ruhe baki, sannan a yi ƙoƙarin abun da yake na haƙƙi ne bayan rai ya hita ai masa. To shine Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa duk lokacin da su waɗannan kafirai suka samu nasara akan muminai, to za ka gane ga munafukai, za ka ga sun zo suna ta murna, suna ta jin daɗi. Wannan har yanzu za ka ga waɗanda an mushrikai da waɗanda aka kafirai, idan ana yaƙi da wata ƙasa ta musulmai da wata ƙasa ta kafirai, za ka ji suna ta jin daɗi. Wannan haɗari ne. Duk inda musulmi yake, ɗan uwan musulmi ne. Manzo Allah ya ce dole sai ka ji musulmi ya kasance maka kamar gini, ma'ana almu'minu lilmu'min kalbunya, haka manzo Allah ya ce, kamar gini, ya shuddu ba'dahu ba'da, sashen sana karfafar da sashi. Duk lokacin da mutum zai ji cewa wata musiba ta samu wani musulmi ya ji daɗi, wallahi yayi muraja'a imaninsa. Duk sadda wani abu ya samu mumini, rayuwarka za ta ji bata ji daɗi ba. Duk sadda ka ji wasu muminai sun samu wata nasara ga Allah, to za ka ji kamar kai ka samu wannan nasara. Shine cikakken imani. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Duk abin da kake so na alkhairi, to ka so shi ka ga ya faru ga dan uwanka musulmi. Duk abin da ba ka so na sharri, kakka so ka ji ya faru ga dan uwanka musulmi. Shi a imani tsintsa wanda ba munafuci a cikin sa. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwiz wa namna'akum minal mu'minin wallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah. Ubangiji ya ce Allah zai yi hukunci tsakaninku da waɗannan munafukai ranar alkiyama. Domin wasu ba san waɗannan munafukai ba ne. Domin wani har ya bar duniya cikin sabon manzo Allah ba a san cewa yana cikin munafukan da manzo Allah ya tsara ba. Ya faɗa ma Huzaifatu bin al-Yaman, domin shine sahibu sirril munafiqina, sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil munafiqin. Shine manzo Allah ya kira shi faɗa mai dukkanin munafukai. To shine Ubangiji ya ce za mu ba ku labari kuma za ku san matsayinsu a waɗannan ranar alkiyama. Don haka kada ku ruɗu da duk abin da kuke ganin waɗannan munafukai suna ƙoƙarin su kawo mu addini cikas, su kawo mu addini matsala. Za ka ga idan an kai magana ta shari'a, wani lokaci ana cewa ya kamata a ƙarfafa kotunan shari'ar musulunci. Za ka ji wani ya ce ai waɗannan kotuna na musulunci shi bai ga amfaninsu ba. Wannan magana tana daga cikin maganganu masu haɗari, Allah ka kare. Za ka ga koyaushe mutum ya yi son ya ɗauki hukuncinsa ya kai kotunan arna wanda an ka tsara ba kan tsarin musulunci ba. Amma da an ce a je kotu musulunci sai ka ji kawai ɓata lokaci, za a ɓata mana lokaci. To wannan duka maganganu bai kamata ga mutum yana yin irin waɗannan maganganu ba. Ga zahiri maganganu ne waɗanda suke nuna cewa akwai alama ta munafuci tare da mutum. Allah ka kare. Ubangiji maɗaukakin sarki yake ƙara ba muminai hankuri. Allah ya ce walan yaj'al Allah, Ubangiji bai sanya ba wata sabilan, wata hanya ta su ga kun kaskanta.
An gane ko? Shine walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Ubangiji bai taɓa sa kafirai su mai da musulmai abun da zai zan koyo shi sun haga musulmai za su kaskantar da su. Wannan bai yiwa. Duk abin da kun ka gani na ɗan wani cin nasara da an ka ɗan yi ga muminai, to wani ɗan lokaci ne. Amma da ikon Allah addinin musulunci sai ya dawo da ƙarhinsa, kuma sai Allah ya ɗaukaka wannan addini na musulunci kamar yadda ya alƙawali, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal kafiruna walau karihal mushrikun. Wallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah. Ubangiji ya ce lalle Allah zai hukunci tsakaninku da waɗannan kafirai da munafukai ranar alkiyama. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Kuma Ubangiji bai sanya wani tafarki na wanda zai zan hanyar da su kafirai za su kafa muku hujja ba gobe alkiyama. Ku za ku adda hujjar da za ku kafa masu cewa ashe wane da wane, ashe ba kai ne muke kaza da kaza da kai ba, ashe ba kai ne kake umurtan mu ba. Yace eh ni ne, amma in nace kakkoyi abu kaza koma ni kai in yi, in nace ai kaza ba ni. Shi yasa kun ga Ubangiji ya kai da ni ya tona mana asiri nan cikin taron alkiyama. Allah ka kare mu. Allah ka kare mu. Shine Ubangiji madaukakin sarki yake ba mu siffofin waɗannan munafukai. Ƙarshe Ubangiji madaukakin sarki yana faɗa mana irin yanayinsu. Bayan Ubangiji ya ce wala yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Wasu malamai suke cewa Allah bai sanya a nan duniya zan kafirai su ne adda sulɗa a kanku, su ne suke cin nasara a kanku, ko su tumɓuke ku gaba ɗaya zan babu addinin musulunci, bai yiwa. Sai dai wani lokaci ku ga musulmi sun yi samu rauni, wani lokaci kuma ku ga Allah mai kai masu da rauninsu. An yi lokacin da nan Zamfara Allah ya tabbatar da cewa mun samu ƙarfi, musulunci ya yi ƙarfi a nan Zamfara, har ma wasu ƙasashe duk inda ka tahi ka ce kai ɗan Zamfara ne, yadda ka sa a rungume ka kamar an ga wani waliyin Allah. In kana tahiya cikin mota, da zarar ana magana an ka ce daga ina ka ce kai Zamfara za ka, to duk inda an ka tsaya za a yi sallah, kai waliyin Allah kai za ka ba su sallah. To yanzu ha
Shi da suka ta ayan samu
yanzu har kunya muke ji in tahiya ta kama kaka ce kai daga Zamfara kake.
Da wasu ƙwace da wazan fare gaskiya.
Wannan an zuban ma Zamfara da kima, da kimar da ta samu da wanda ta samu kima ne saboda alkur'anin Allah. Yanzu kuma sai ta samu kaskanci da zubewa kima saboda mi? Saboda tozarta littafin Allah. Shine manzo Allah ya ce inna Allah, lalle Ubangiji, la yarfa'u bi hadzal kitab aqwaman ko wa yada'u bihi akharin, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Allah yana ɗaukaka darajar mutane da wannan alkur'ani, kuma Ubangiji yana kaskantar da darajar mutane da wannan alkur'ani. Duk lokacin da kun ka mai da alkur'ani wani wurin izgili da tozartarwa, to wallahi ku jira kaskancin da zai biyo baya. Kuma Ubangiji ba ruwa ne, in ya tashi kama mutane da azabar shi, da na ƙwarai da na banza duk shahuwa ta kai. Kila waɗanda za su yi ɓarna ma sun tsere, amma hushin Allah in ya zo sai ya sauka ga waɗanda ba su ji ba su gani ba. Sai gobe alkiyama Ubangiji ya tsami mutanen nan na ƙwarai waɗanda jarabawa ce ta kaɗa su cikin wannan halaka, Allah ya yi masu ya gafarta masu. Amma su miyagu sai ya zamanto Allah ya jefa su cikin azaba. Allah ka kare. Sai Ubangiji ya ce innal munafiqina, lalle su munafikai ko yaushe su mayaudara ne ga mu'minai. Shine Allah ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu a can cikin Bakara ko wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Nan kuma Ubangiji ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah, suna ganin kamar suna yaudara Ubangiji ne, wa huwa yukhadi'uhum, wa huwa khadi'uhum. Ubangiji shine ka yaudara su, yana musu tanadi. Ma'ana ba su sani ba, suna ganin kamar suna iya yaudarar Ubangiji ne madaukakin sarki. To babu shakka, babu kokwanto, Allah madaukakin sarki babu wanda isa yaudare shi. Ubangiji madaukakin sarki abun da yake ɓoye da abun da yake bayyane Allah ya sani, balle ka ce ka yaudari Allah. Ubangiji ya ce wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. In ka bayyanar da magana ko ka ɓoye, duk daidai yake a wurin Allah. Don haka ba wani abun da suke yi su munafikai, abun da yake saboda jahilcin su suna ganin wannan Boye magana da suke yi da duk wannan asiri da suke yi na su cutar da musulunci, ganin suka yi kamar Ubangiji bai sani ba. Wannan shine abun da ka yaudara su. Shine Ubangiji ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una, ko shine ko wa idza qamu ila salati, idan sun ka tashi zuwa sallah, alamomi na munafukai, qamu kusala, za su tashi ba kuzari. In suna cikin jama'a, kahin liman ya ruku'i sai haga har sun gana ya ruku'i. Ya an ka gama sallar su dawo su hito suna ta faɗa da liman cewa ya za a ce kaza kaza kaza, wagga sallah menene menene. Amma ga wani kallon ƙwallo ko wani yana awa guda yana kallon ƙwallo bai damu ba. Duk sallolin da muke yi, sallolin na hamsu salawat, in ka ɗauke su babu wata sallar da mutum zai wuce minti 15. Ka yi ta da azkar ɗin da manzo Allah ya ce ka yi, da abin da za ka karanta na ayatul kursi, da qul huwallahu ahad, da qul a'udhu birabbil falaq, da qul a'udhu birabbin nas, da nafila da za ka yi in bayan sallar azhar ne, dukan waɗannan ba su wuce minti 15 gare ka. Amma ƙwallo da ake yi, aƙalla kayan aje hafta sai an yi minti 10 45, ko sai an yi minti 45 yana zanne kuma ya tsura ma TV ido, wanda kuma Ubangiji madaukakin sarki sai ya tambaye, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duk sai Allah ya tambaye mutum. Shine Ubangiji madaukakin sarki ya ce waɗannan munafukai suna ganin kamar suna yaudara Ubangiji ne, amma ba su yaudara kowa sai kansu. Wa iza qamu ila salati, idan sun ka tashi zuwa sallah, qamu kusala, za su tashi ba kuzari, yura'unan nasu, amma idan sun kaso ga wani aiki wanda yake akwai riya, to za su nuna mutane lalle su su ne. Wala yazkuruna Allah, amma in suka keɓanta su kaɗai ba su ambaton Allah illa qalilan, sai ɗan kaɗan. Wannan shine hali na munafukai, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu daga sharrin munafuci. Munafuci bala'i ne, Allah ka kare mu. Lokaci yayi? To ina ganin za mu tsaya a nan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.